Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Matinko Yahaya, kuma an haife ni a garin Taraba. Sannan ina zaune a garin jihar Kano kusan tsawon lokaci. Dan a nan ma na yi aure har na haifi 'ya'ya. To alhamdulillah, na tsinci kaina ne a cikin sana'ar shirye-shiryen wasan kwaikwayo tun lokacin da na kammala karatuna na secondary school. So, ina gani dai abin da ya ɗan ja hankalina na shigo wannan masana'anta, galibi na sha kallon fina-finai ina ƙarami. Nakan ga fina-finai irin da dama haka na al'adun Bahaushe wanda suka jawo hankalina, nake ganin kamar akwai gudunmawa da zan iya bayarwa. Wannan shine abin da ya ja hankalina na shigo. Eh to, gaskiya abin da ya kawo ni a cikin masana'antar ba ni na kawo kaina ba. Akwai wanda nake zaune da shi, wanda shi sana'arsa ce yana ba da kayan sawa. Kuma ni abin da ya fi jawo hankalina ma shine yanayin yadda ake sa kaya ɗin. Sai nake ganin kamar akwai abubuwa na kurakurai da sauransu. Sai nake ganin akwai gudunmawa da zan bayar, sai na zo ta ɓangarensa, wanda shi ne ya ɗan highlighting ɗina, ya gaggaya mun ways ɗin da zan yi na shiga. Kuma yake ce mun abin da zan yi shine na zai riƙa bani kaya ina bayarwa kamar costume design kenan. Yake bani nake ba wa stars da sauransu. Daga haka dai har na tsinci kaina a matsayin mai taimakawa mai ba da umarni. To da farko dai na fara bin sa ne ina ganin yadda yake yi. Ya ba wannan, ya ba wannan, yake nuna mun yadda ake fitar da shi continuity sheet na costume ɗin da sauransu dai. Daga haka har wata rana ya ce bari ya gwada ni, zai tura ni aiki na je da kaina. Eh, shi continuity sheet a ɓangaren kayan sawa, wani ilimi ne da masu ba da kaya suke domin su gane cewar kayan da ka yi amfani da su daga farkon fim har zuwa ƙarshensa ko kuma zuwa tsakiya, adadin sawa nawa za ka yi ko kuma sawa ɗaya za ka yi. To ana bin wannan hanyoyin ne domin a fitar da shi, sai a gane adadin kayan da actor zai sa a fim, ko in ce jarumi. Eh, gaskiya a al'adun Bahaushe na fi son al'adar Fulani. Eh to, na fi son tuwon shinkafa da miyar kuɓewa. Eh to, idan aka yi maganar bikin sallah, tunda a Kano nake zaune, gaskiya babu bikin da ya fi burge ni irin bikin sallah a jihar Kano. Sannan kuma wanda ya fi burge ni shine hawan Nasarawa. Shine hawa da za ka ga kowa da kowa ya yi kwalliya, sannan za a je gidan gwamnati, za a yi abubuwa dai, za ka ga dai kowa dai irin cikin shauƙi da sauransu. Eh to, kamar sai in ɗau silke ɗin saboda shine kayan da da aka yi yaƙe-yaƙe da su, kuma su ne kayan da suke zama kama protector a jikin mutum. So a cikin kayan Bahaushe da yake amfani da su na al'adu, ina silke yana burge ni gaskiya. To, ni dai ina yaro na mutum ne mai ƙiriniya. So amma a cikin abubuwan da suka faru da ni wanda yake abun kunya wajena wanda ba zan taɓa manta ba. To ni dai na kasance mutum ne mai fitsarin kwance, amalala kenan. So na ɗan damu gidanmu da fitsari, wani lokaci ma nakan tashi in yi a ido na biyu. So da aka gaji da ni, wata rana sai aka kira masu wasa da kura, aka ɗora ni a kai, aka shafa mun yawun kura a baki nai ta kuka.
Yara abokai suna ta mun dariya da sauransu. So wannan abun ya shiga zuciyata kuma ba zan taɓa manta da shi ba. Abun kunya dai da nake ganin ni abun kunya a wajena a cikin masana'antar mu ta shirya fina-finan Hausa, wanda da dama idan na faɗa dai zai zama kamar na jawo hankalin mutane ne da su kiyaye. Babu ya irin kamar kaga fitaccen jarumi ko wani director ko producer ya je ya zauna gaban ɗan siyasa yana neman abun hannunsa. Ina ganin ni a wajena abun kunya ne. Alhamdulillah, ni a iya daɗewa da na yi, ko in ce a ɗan ƙaramin daɗewa da na yi a cikin masana'antar Kannywood, akwai challenges da yawa waɗanda ina ganin yau idan Allah ya bani dama ko a gwamnatance ko a cikin masana'antar, ina ganin zan iya magance su. Misali kamar shigowar mutane cikin masana'antar mu, duk da masana'anta ce da ba a shigowa da certificate na makaranta, wato shaidar kammala karatu. So ina ganin muna da yawan mutane da ba su da karatu, wasu ba su da tarbiyya daga gidajensu, kuma suna amfani da masana'antar mu domin zuwa su ci gaba da yin wannan ɗabi'u nasu na rashin tarbiyya. So ni idan na samu dama a cikin masana'antar, ina ganin zan yi magani ko zan rage wannan tuttuɗowar mutane cikinmu anyhow haka. Kaga mutum ko ta yaya, wani sata yake, wani kaza ne, wani kaza ne, duk dai da ɗabi'u marasa kyau sun shigo cikinmu. Kuma waɗannan hanyoyi su ake bi domin a yi mana kuɗin goro, a ce mutane ne marasa ɗabi'a masu kyau, mutane ne marasa kamun kai da sauransu. To galibi dai mu ba mutane ne masu wannan ba, amma yawan shigowar mutane cikin waɗanda ba mu san halayensu ba da suke da shi, shi yake ja mana wannan. So da yayin da aka ce na samu dama, ina ganin zan iya magance wannan matsalolin.